Jama'a barkamu da warhaka, ni ce Maryam Dauda ga labaran Afirka.
An sake zaɓen shugaba Mahamadou Issoufou a wa'adi na biyu kan mulki, inda ya samu kashi 92 cikin 100 na kuri'u a zaɓen fidda gwani. Babban bankin Najeriya ya ƙara yawan kuɗin ruwansa daga kashi 11 zuwa 12 cikin 100 yayin da tattalin arzikin ƙasar ke ƙara yin ƙasa. Shugaban Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso yana kan gaba da rata mai yawa a zaɓen da zai iya ƙara masa wa'adi kan lokaci mai tsawo da ya yi yana shugabancin ƙasar. Masu yin na'am suna dab da samun nasara a kuri'ar raba gaddama da ake yi a Senegal domin rage tsawon wa'adin shugaba a kan mulki zuwa shekaru 5. Angola, barkewar cutar shawara ta yi sanadiyyar mutuwar mutane akalla 158.
Labaran Afirka kenan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu, ku huta lafiya.